Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken me yake faruwa. A yau mun ɗauko muku labari, za mu ba ku rahoto akan abin da yake faruwa akan shari'ar wato jihar Kano wanda ta ɗauki hankalin duniya. Inda ake shari'a tsakanin gwamnatin jihar wato Abba Kabir Yusuf tare da jam'iyyar adawa ta ƙasa wato jam'iyyar APC. A inda yau ake zaman sauraro na dakon shari'a tsakanin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar, a gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf tare da Dr. Yusuf Nasiru Gawuna. Jam'iyyar APC ta shigar da ƙara a yadda take ƙalubalantar zaɓen da ya gudana a shekara ta 2023, a inda suke ƙalubalantar wato gwamnan da yake kai yanzu Abba Kabir Yusuf da cewa lalle ya ci zaɓe ba halastaccen hanya ba, a inda suke bi kotu lalle da ta bi musu haƙƙinsu, ta ƙwato musu haƙƙinsu, domin Abba Kabir ba shi ba ne halastaccen gwamna. A inda kotu ta saka wannan rana a matsayin ranar da za ta yanke hukunci, ta yadda ya ɗauko hankalin duniya wanda kowa ya kasance yana dakon wannan sakamako na wannan rana. Sai dai wannan rana ta zo ne da abubuwa kala-kala, ta yadda in aka ce zaɓe aka yi kuma aka ce shari'a za a yi, to duk lokacin da ake dakon sakamakon me kotu za ta yanke, kowane ɓangare suna shiga cikin tarabbabi, shin me za su tarar, za su yi nasara ko sai dai akasin haka, wannan kuma Allah ne masani. Wato 'yan ɓangaren jam'iyyar APC suna ta yaɗawa a kafafen yaɗa labarai na cewa tabbas Gawuna shine ke da nasara, kuma suna mai fatan nasarar cewa Gawuna is coming. Sannan kuma waɗanda suke kan mulki wato 'yan ɓangaren tsagin Abba Kabir Yusuf suna cewa lallai dukkanin masu cewa Gawuna is coming to tabbaci haƙiƙanin gaskiya ba su san mecece shari'a ba, saboda ita shari'a guri ne na hankali, ba guri ba ne na son zuciya, kuma su sun san tabbas cewa sun ci zaɓe, don haka babu dalilin da wani zai zo ya ruɗa su da sunan cewa wai Gawuna is coming, har sai abin da suka ga kotu ta yanke hukunci. Daga baya kuma 'yan ba ruwana wanda su ba abin da ya shafe su, walau jam'iyyar APC ta nasara walau NNPP ta nasara, su 'yan ba ruwana ne, su kuma suna cewa dukkanin wanda Allah ya zaɓa mana Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Idan ƙwace kujeran gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf gida-gida ita ce za ta zamo nasara ga al'umma, to Ubangiji Allah ya ba da sa'a a karɓi wannan kujera. Idan kuma babu nasara a karɓan wannan kujera, to dukkanin abin da zai zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi bisa jagoranci na gaskiya. Ga abin da ya faru. Tun da fara dai alƙalai sun fara karanto hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamnan Kano na 2023, sai dai ana karanto hukuncin ne ta manhajar Zoom. Ma'ana alƙalan kotun ba su samu halartar harabar kotun da kansu ba. Sai dai lauyoyi da wakilan jam'iyyu da lamarin abin ya shafa su ne zaune a cikin kotun inda suke kallo da sauraron hukuncin ta majigi. Ya zuwa yanzu dai babu masaniya akan dalilan da suka sanya alƙalan suka gaza halartar zaman da kansu a harabar kotun da ke cikin birnin Kano. Sai dai kafin ranar hukuncin al'amuran siyasa sun yi zafi sun kuma ɗauki tsanani tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP wanda ake shari'a da su. Hakanan kuma ko a baya alƙaliyar babban kotun ta koka ta yadda wasu daga cikin jam'iyyar da ake shari'a da su ɗaya daga ciki take yunƙurin ba ma alƙaliyan cin hanci da ma kotu baki ɗaya. Wannan al'amari abu ne wanda ya ja hankalin duniya, wanda kowa da kowa ya tattaro hankalinsa yake so ya ga me zai faru ko kuma me yake shirin faruwa a cikin wannan shari'a ta jihar Kano. Sannan ana cikin wannan hukunci a yau aka tsaya ana ta dakon wannan me zai faru. Kamar yadda muka zayyano muku a bayanin da ya kasance a zaman kotun na yau, to ga abin da ya kasance. Kotu ta baiwa Abba Gida Gida wato gwamnan jihar Kano wanda yake kai yanzu nasara a farko. Kotu ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar APC da ɗan takararta a zaɓen gwamnan Kano Dr. Abdullahi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suka shigar kan halastaccen takarar gwamnan Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Alƙalan kotun sun sanar da cewa batun takarar al'amari ne na cikin jam'iyya, don haka.
Bai shafi masu ƙara ba, ballantana su tsoma baki a ciki. APC da Gawuna na ƙorafin cewa Abba ba cikakken ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, kuma baya cikin rijistarta a lokacin da ta tsayar da shi takara, don haka bai halasta ya yi takara ba. Sai dai a nan kuma abin da ake so a wayarwa da mutane kai su sani akan wannan shari'a shine, wasu sun ɗauka cewa daga an ce Gawuna ne ya yi nasara yau, shi kenan gobe za a rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. To ba haka ba ne. Wasu kuma sun ɗauka cewa daga an ce Gawuna ne ya yi nasara, shi kenan za a janye wa Abba tsaro, wato gwamnan da yake kai, kuma za a kore shi daga kujerar mulki. To ba haka ba ne. Wannan matakin farko ne, akwai kotu ta biyu a na gaba. Shari'ar Kano abu uku za su iya faruwa yau: sake zaɓe ga duk faɗin jihar, sai kuma sake zaɓe a wasu akwatunan da aka samu laifuka. Sai kuma na uku, korar Abba bisa dalilin zuwan shi kujerar ta hanyar da bai dace ba. Na huɗu, tabbatar da Gawuna domin shine halastaccen wanda ya ci zaɓe. Na biyar, koran ƙaran gaba ɗaya, ko kuma a ce an dakatar da dukkanin wata shari'a wanda ta shafi ƙorafin da APC ta shigar na cewa, kamar yadda muka faɗa muku, ku sani ita shari'a irin ta zaɓe ba alƙali ɗaya ne yake yin ta ba, sannan ba kowa ne ke da ra'ayin da kuma ya ga damar abin da zai yanke hukunci a kai ba. Tana da abubuwa da dama ta yadda kafin a yanke hukunci sai an cika wasu ƙa'idoji. A yanzu haka dakarun sojoji ƙundumbala sun fara yawo a cikin birnin Kano sakamakon yanke hukuncin da ake jiran dakon sakamakon ganin me zai faru a kotu. Ana dai ta addu'ar Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Sannan kuma an gabatar da 'yan sanda da sojoji da civil defense da sauran dukkanin jami'an tsaro wanda za su ba ma jama'a kariya a yayin gudanar da wannan shari'a. Wannan hukunci dai an riga an zartar da shi. Yanzu gwamnan da ake kai shine ya ci gaba da zama akan kujerarsa, kuma shine halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, har sai kuma mun ga abin da za a yi gaba. APC tana da zaɓi wanda za ta iya ɗaukaka ƙara idan wannan hukuncin bai mata ba, za ta iya zuwa mataki na gaba. Idan kuma wannan hukunci ya mata kuma ta ji ta karɓi ƙaddara, to shi kenan sai ta yi haƙuri ta tara a zaɓe na gaba mai zuwa, wato 2020.